Kuma kada a manta da sana'a. Mutum kar ya raina sana'a. Ina yawan gaya muku wannan saboda yau ko da ko banza misali, yau misali karɓan mu da kwalin digiri shekara 10 kusan 11, amma ko wanda na san har yanzu ba su da aikin yi. Wani yana har yanzu yana baccin kashe wando, in ya tashi da yana tan shi yayi digiri, wani ma har ya fara manta digirin. In an yi hiran digiri sai an tuna mai, ya ce eh ni ma fa na yi, kuma yana nan a yanda yake bai tashi saboda bai kula da sana'a ba. To kaga ai akwai illarta. Saka illarta shine kai shekarun da zaka nemi sana'an yi baka nema ba, ka je kana karatu, kuma ka dawo daga digiri ko ka dawo daga wani makaranta kana ganin kai karatu, amma sannan kuma ka ƙi ka shiga sana'a. La'alla kai a unguwanku kana jin kunyan a ce wannan mai digiri ne fa. To ko kwasan masayi ne mutum ya ɗauki sana'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar sahabbansa ba hatta da saran itace. Kuma da yawa muna sawa kanmu buri ne, burin da misali ba zai amfanar da mu ba. Abin da yasa nake ce burin da ba zai amfanar da mu ba, ka ce kar ka yi sana'a dan kar mata su raina ka, kuma na matan da su raina ka. Domin misali kowane mutum idan ka ga yana cewa sai kaza, akwai level ɗinsa shine yake yadda ya yi rayuwa irin level ɗinsa. Kar ka dage sai irin level kaza, a hankali Allah zai kai ka. Baka sani ba kai halawa baban shugaban ƙasa ne. In kai jinkiri, in kuma Allah ya taimake ka ka tsaya kai abin akan lokaci, sai ka ga Allah ya baka nasara a rayuwanka, abin da kake fata sai tabbata. Baka sani ba kai wani sirkin wani ne. Shi arziki ba lallai fa dukiya ba lallai kai ne zaka yi ba. Yana da asbab, yana da sababi wanda da wannan sababin ne zai zo maka. To kada ka dage ka ce sai na samu dukiya yanzu yanzu, ko sai ka samu gida iri kaza yanzu yanzu, ko sai ka samu abin hawa iri kaza yanzu yanzu, sai ka zama wane yanzu yanzu. Ya ci abin da ya sa wasu suke musabaka da kadarinsu. Abin da Allah ya tanada maka gashi can mai daraja, garin digyalgyal sai ka bugo ka faɗi ka karya wuyanka, baka isa can ba, kai kuma ka yi asaran naka. Saka kada kana duba kaddaran wani. Wani yana da kaddara kusa kusa, kaddararsa kusa kusa ne, amma da a ce za ka leka abin da Allah ya aje maka, shi na cikin masu maka bara ne gaba, na cikin kaddaransa kusa kusa. Kaga kuna tare da shi yanzu, la Allah astaghfirullah, ga ya sayi dan mashin ko moto ko dan gidansa, yana rayuwa yanda yake so nid nid. In ka je kalli shi ka kai wannan ai damuwa da mu samu da mun tsallake. Amma alhalin ba haka ba ne, kai naka rayuwan da zai zo in ya gani bai isa ba ya zo kusa da kai ba. To idan ka sa gaggawa sai kai musabaka da shi, sai ka fi shi, sai ka zama irin shi, sai ka karye, kai baka kai wajen naka ba kuma kai asaran naka. To mutum ka yi ƙoƙari ko da yaushe kana yi wa Allah kyakkyawan zato cewa kai ma Allah zai maka. A wannan lokacin da kake kyakkyawan zaton Allah zai maka, sai Allah ya yi maka abin da bai masa ba. Saka mutum kada ka sa wa kanka wannan. Dan adam dole yana da buri, amma kada burinka kuma ya rufe maka ido, ya mantar da kai cewa Allah ne mai yi. Shi yasa suke cewa wai la tahsidan namra'an, ko kuma la tahsidan shay'an ala ahadin ne ko sal ilaha alladhi atahu yutika, aw kama qala shair. Wai kada ka yadda kai hassada mu wani akan abin da Allah ya bashi. Ko first class wani yake ci ko me yake ci, ta yiwu shi first class Allah ya hore masa, kai kuma ya an gama class din ne sai naka class din ya zo. Sau nawa ne da Dangote wani lokaci muna makaranta, Dangote ya sanar da yana buƙatar direbobi amma masu digiri. Sai da mutum 40,000 a wannan lokacin suka nemi masu direbobi masu tuka moton, ba motan da shiga fa. Kun gane ko? Lokacin ya so sabbin motoci ne, an ce ko 4,000 ne motocin. Sai aka samu masu digiri 40,000 suka rubuta takarda suna neman a ba su direban mota, sai da ya ce akwai wasu shekarun da zai bar musu mota. Masu digiri mutum 40,000, wasu suna karantarwa, wasu na wasu sana'a, wasu na wani aikin, amma sun zaɓi su daidai su karɓa. Kuma kai ka san cewa astaghfirullah ban san baiwansa da qualification ɗin shi ba, la'alla dai ba digirin suka gani suka ji ne wajen shi ba, domin a jami'a su suka je suka nemi. To da ka yi ta haba-haba wajen neman wani burin da ƙarshe za ka yi tuntuɓe da naka ƙaddaran mai daraja. Shi yasa mutum ya bi duniya a hankali. Wanda ya fi kowa daraja shugaba alaihi salatu wassalam. Allah ya ba wa annabi annabta tun kafin tsayuwar duniya.